Akan mutum zai sallar dare, adadin raka'o'i aka fi so ko kuma doguwar tsayuwa aka fi so? Na biyu kuma, in mutum ya tashi tsakar daren har yanzu ya yi ƙiyamun lailin ko kawai ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta shi ya fi?
Eh to, wannan matsala ce da gaskiya malamai suka saba, wanne ne ya fi tsawaita raka'a, tsawaita sallar ko kuwa yawaita raka'o'i? A kowanne yana da falalarsa. A wanda yake da ƙarfin yi ya tsawaita sallar shi ya fi, don ita ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallar darensa. Domin kamar yadda Aisha ta ce radiyallahu anha, in ya tashi zai yi sallah raka'a 8, ya raka'a 4, kada ka tambaye ni yaya tsawon su yake, yaya kyan su yake. Sannan ya sake raka'a 4, kada ka tambaye ni yaya kyan su yake, yaya tsawon su yake. Sannan ya shafa'i da wuturi raka'a 3. To wannan ga wanda zai iya ya tsawaita sallar yadda zai zamanto tsayuwar mai tsawo, ruku'un ma mai tsawo, ɗagowa daga ruku'un mai tsawo, sujada mai tsawo, ɗagowa daga sujadan ma ya tsawaita, sannan ya sujada ta biyu ma ya tsawaita.
Na'am.
Wannan shine yafi. Kuma don da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sallar dare, akan wace sallah ce tafi, ya ce tulul qunut, sallar da aka tsawaita nutsuwa a cikinta a cikin sallah.
Na'am. Na'am.
To ita ma kuma idan kuma mutum ba zai iya tsawaitawa din ba, ya yawaita raka'a tana da kyau, tunda ita yawaita raka'o'i yana zamantowa mutum zai sami yawan sujada.
Na'am.
Ita kuma yawan sujada a shi ma abu ne na samun alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka taɓa yin sujada saboda Allah ba face Allah ya ɗaukaka maka daraja, ya kankare maka laifi. Saboda haka yawan sujadar zai nuna cewa ka samu yawan ɗaukakar daraja.
Na'am.
Kuma akwai wannan sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka tambaye ni, ka roƙe ni me kake so. Sai ce ina son maƙwabtaka da kai a cikin aljanna. Sai ce to kai kuma a gefen kanka ka taimake ni da yawan sujada. To ga yawan sujada za ta samu ta hanyar yawaita raka'a.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ita ma tana da falala, musamman ga wanda yake ba zai iya yin tsawaitawar wajen karatu ba. Amma dangane da menene ya fi idan mutum ya tashi da daddare tsakanin karatun Alkur'ani da kuma sallah, abin da ya fi shine sallah.
Na'am.
Kuma zai iya samun dubiyan ya karatun Ƙur'anin kuma ya sallar, ya sanya karatun Ƙur'anin nasa a cikin sallah. Babu laifi in bai haddace ba ya ɗauki mushafi, tilawar da yake yi sai ta sanya shi a cikin sallah ɗin. Idan dama tana tilawarta da take yin kullum izifi 2, babu laifi wanda ta samu a cikin dare ɗin ta yi tilawar tata na wannan izifi 2 nata ko wani juz'i daga cikinsa a cikin sallar da take yi, tana kallon, tana karanta Alkur'ani.
Na'am.
Don ga abin da dai ake nema ɗin, dubiyan ta haɗa shi, ta haɗa karatun Alkur'anin kuma ta haɗa yin sallah ɗin.
Na'am.
To kuma dama ka'idar shari'a shine abin da zai samar maka maslaha biyu ya fi bisa ka samu ɗaya ka haƙura da ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.